Jagwalgwalin bana da malmalin bana, cakwakwalin bana babu mu, hayaniyar bana, tiritinin bana, diri duka babu mu. Ita wannan waƙa da aka ga tana yawo a shafukan sada zumunta ba wai cikakkiyar waƙa ba ce a yanzu. Baiti ɗaya ne wanda na gutsura a cikin waƙa da na guda na sake shi. Kuma zan iya ce maka wannan waƙa wasu za su yi tunanin gabaki ɗaya akan siyasa aka yi ta, wasu kuma za su yi tunanin kai mafiya a yawa ma haka suke tunani an yi ta ne akan wannan dambarwa da take faruwa. Eh, ba mamaki, ba abun mamaki ba ne tunda kusan akan abin da aka yi kenan. Amma ita waƙa tana ɗauke da wani saƙo wanda bai ma shafi siyasa ba, ya shafi rayuwa ne, personal rayuwata ta gefe. Ka san shi mawaƙi idan yana so ya miƙa wani saƙo sai mai tallan fiyo wata ya bashi talla, ya zo kuma yana gaya wa wani can wani saƙon daban. To haka ita waƙa take. To wannan waƙa dai akwai saƙo, amma dai a bari dai in ta fita gabaki ɗaya kowa zai san ina aka dosa.
Amma wasu suna ganin cewa dama tun yanzu ka fara ko kuma ka nuna ma layin da ka ɗauko.
Eh, wasu suna tunanin kamar an ɗauki layi, amma ina tunanin duk wani wannan hasashe abu ne na lokaci. Idan aka tsaya zuwa ɗan wani lokaci, idan aka yi haƙuri, abu ne na lokaci, kowa ma zai fahimci cewa ina muka dosa. Amma har yanzu dai duk abubuwan da kuka ga muna yi ba mu fasa ba, muna yin su ne ba mun fito da makaman yaƙi ba ne gaba gaɗi, muna dai ɗan shafa, muna ɗan shashshafar kai ne ko kuma muna ɗan motsa ƙafa ne wannan.
Bayan ganin gwamna ya fice daga jam'iyyar NNPP, kai ma kana ɗaya daga cikin wayanda suke riƙe da mukamai musamman a ɓangaren gwamnati. Kai menene ya sa baka bi shi ba?
Ito, ai ba yanzu ce maka ne ban bi gwamna ba ko kuma na raba layi da shi?
Eh, ai wai kusan a 'yan kwanakin nan masu mukamai wasu na ta nuna cewa wasu suna wannan ɓangaren, wasu suna wannan ɓangaren. Kai me yasa har yanzu baka bayyana ɓangaren da kake ba?
Kamar yadda na faɗa a gidan wata jarida, abin da zan ƙara faɗa kenan. Duk wanda zaka ga yayi wani abu a wannan gwamnatin, ina da bambanci da shi gaskiya. In dai ba irin sana'a ta kake ba. A cikin masu sana'a ta ma, alhamdulillah, ba wai ina nufin na fi kowa ba ko na fi su. Muna da bambanci. Abin da nake yi ko abin da na yi to ya bambanta da duk wani wanda yake tunanin ya zo ya ba wannan gwamnati gudunmawa a irinsa. To saboda haka salona da yanda ake tunanina ba zai zo wa mutane da sauƙi yanda suke tunanin cewa an ga wane ya ce ya fita ko kuma wane ya sa hannu. Ba za a samu ni da wannan salon ba. Lokaci ne zai tabbatar da haka. Maybe kana kwance kana shan shayi a kan gadon ka ma ka tabbatar da cewa Tijjani Gandu ga inda ya dosa.
Misali, wasu na ganin cewa ba za ka bi gwamna ba saboda idan ka bi gwamna ana ganin cewa ƙiyamar waƙarka ta tsaya.
To ai tun da aka mai girma gwamna ya ci zaɓensa, wato Tijjani Gandu ya ɗaga kofi, kamar match ake yi an zo final sai aka ce kulab ɗinka ko kulab ɗina ya ci kofi. To a lokacin kaga ai an naɗe tabarmar wannan shirin kenan. To kamar haka nake a wannan gwamnati. In magana waƙa kake magana ko haɗuwa ne na rasu, ina mai tabbatar maka za a daɗe ana jin waƙoƙin nan, ko kuma in gaya maka cewa za a daɗe kafin a kamo irin waƙoƙin da aka zuba wa mai girma gwamna. To saboda haka ba wannan magana bace, ba mu da haufi, ba ma kowa ƙyashi ko baƙin ciki ko tsoro ko razana. Ni salo na daban, duniya ma ta sani. Duk yanda kake tunanin wani mai irin sana'a ta na bambanta da shi. Ba kuma ina yi ne da alfahari ko ɗagawa ba, a'a, wannan abu ne na Allah. To saboda haka ba wannan magana bace, kawai ra'ayi ne. Duk abin da kaga mutum ya yi harka ce ta duniya, ita ma siyasar harka ce ake yi ta duniya.
Zuwa yaushe al'umma za su tsammayi jiran waccan saƙo da kake son isarwa?
Wannan saƙo na cakwalkwalin bana, na ga mutane sun damu da waƙoƙi. To a cikin waƙoƙin da aka yi, ita wannan waƙa ɗaya ce. Aƙalla akwai waƙa za su kai huɗu a ƙasa fa. To wannan waƙa ɗaya ce, a cikin waƙa ɗayan ma aka yanki baiti ɗaya aka saki. To amma tunda na fahimci an ƙosa ana so a ji ta gabaki ɗaya, zan yi ƙoƙari a satin nan, nan da kwana 5 haka, a saka wa mutane ita full su samu don su ji me saƙon a ciki.
Ko za ka iya yi mana kaɗan daga cikin baitin wannan waƙar?
To in aka ce na gwada, saboda lokacin da aka yi waƙar gabaki ɗaya, kaga abu ne wanda aka rubuta shi kuma aka zo aka rera shi, zan iya dai kwatantawa. Amma tunda akwai sarƙaƙiya, Kamar yadda za ka ga masu challenge sun hau suna sassarƙewa, to ni ma ba lalle in kawo ta direct ba, saboda sai na tsaya na nutsu. Amma dai a taƙaice zan iya ce maka jagwalgwalin bana da malmalin bana, cakwakwalan bana babu mu, hayaniyar bana, tiritinin bana, diri duka babu mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.